Sannan dalili na biyu, duk duniya ta san wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar an yi ta ne a kan wannan audio clip ɗin da shi Bakari Mika'il ya shirya ya tsara aka kai wa gwamna. Wannan audio clip ɗin in aka kai wajen muƙabala aka saurara, shi jama'a suka ji, aka tsine wa Malam Abdul Jabbar, aka zage shi, aka la'ance shi. Sanda rundunar 'yan sandan jihar Kano suka gayyaci Malam Abdul Jabbar, shi aka sa mai yaji, a kan shi aka rubuta SIR, a kan shi aka tuhume shi, a kan shi aka kai shi kotu, a kan shi aka karanta mai tuhuma, a kan shi aka canja tuhuma. To amma abin mamaki, abin al'ajabi, me yasa ba a san a kunna wannan audio clip ɗin a gaban kotu kowa ya ji? Me yasa lauyoyin gwamnati ba sa son a kunna wannan audio clip ɗin da Bakari ya haɗa ya shirya a gaban kotu? Bayan a kansa aka gina komai, a kansa aka ƙara komai, a kansa ake tuhuma, a kansa ake zargin Malam Abdul Jabbar, a kansa aka ƙara komai. Me yasa ake gudu? Me yasa ba a san a sa wannan audio clip ɗin a kotu, kotu ta ji, al'umma su ji? Me yasa? Akwai dalili. Saboda idan an aka sa, gaskiya za ta fito, ƙarya za ta fito, alƙali zai ji gaskiya, ‘yan kallo za su ji gaskiya, za su gane da ainihin karatun da shi Malam Abdul Jabbar ya yi, ga kuma daɗe-daɗen da aka yi. Ai kamar yadda muka faɗa, a karatu ƙwaya 12 aka haɗa wannan jone-jone, sai aka watsar da ƙwaya tara, aka ɗauko ƙwaya uku, ta 93 da 99 da 108. A kansa ake tuhuma yanzu ƙwaya uku. To, zaman da ya gabata kuma, Malam Abdul Jabbar ya nemi da kotu ta ba shi dama a sa wa'annan iya karatu ukun nan, na 99 da na 93 da na 108, wanda a kansa aka ƙara tuhumar da ake mai ƙwaya huɗu yanzu. To me yasa ba a san a ji waɗannan karatuttukan a kotu? Me yasa lauyoyin gwamnati suke ta kuka ba su yadda a sa waɗannan karatuttukan complete wanda a cikinsa aka tsakuro tuhumar da ake? Me yasa ba a so? To akwai dalili guda uku. Idan aka sa wannan karatuttukan guda uku, ya 93, 99, 108, wanda tuhuma ta ɗaya da ta biyu da ta uku an tsara ta ne a kan karatun Jofin Fara na 93. Tuhuma ta huɗu kuma Jofin Fara na 99 da na 108. Ko? To saboda haka, tun da akan karatu ne ake tuhumar nan, Malam Abdul Jabbar ya ce ga karatun a sa a ji. Iya wannan sentence ɗin ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu da aka ciro a karatun, a ji me ya faɗa ne. Kafin wannan maganganun me ya faɗa, bayan su me ya faɗa, alƙali ya ji, jama'a su ji. Amma an ƙi yarda a sa, an ɗauko Evidence Act, an ce da ita za a yi amfani, sai an cika sharaɗinta, sannan za a sa wannan karatuttukan. A idan ba rami mai kawo rami, tsoron me ake a sa wannan karatuttukan a kotu ta ji? Tsoron me ake a sa ta ji? An ce ana tuhumar ka a karatunka da kai na 93 da na 99 da na 108. To sai ya ce ga karatun a ji, sai aka ce babba a mu ba za a ji ba. To me kenan ake nufi? Me ake nufi? To wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka ji na ba shi rantsuwa. Abin da yasa ba a san a ji wannan karatuttukan a kotu, yadda aka ƙara wannan tuhuma, yadda Bakari Mika'ilu ya yi haɗe-haɗen wannan audio clip na minti 24, To ita ma ta san kuwa, ita ma tuhumar nan jone-jone ne da toge-toge da guntule-guntule daga kan tuhuma ta ɗaya, ta biyu, ta uku zuwa ta huɗu. Idan aka sa cikakkun karatun Malam Abdul a kotu, jone-jone da ƙaryace-ƙaryace da ƙare-ƙare da aka yi a cikin tuhumar zai fito. Kuma a ƙa'ida an ce duk wanda ake tuhuma da aikata laifi sai an tabbatar da laifin nan beyond reasonable doubt, without an iota of doubt. In ka tabbatar da laifin kashi 99.9, the judgment will be given in favor of the defendant or accused person. Kin san idan aka sa karatun Malam Abdul Jabbar na Jofin Fara na 93 da na 99 da na 108, ita wannan tuhumar gaba ɗaya ta rushe, saboda za a ji abin da yake karatun daban, abin da yake tuhumar daban, bayan kuma tuhumar an alaƙanta ta da karatun, za a ji tuhumar ta yi gabas, karatun ya yi yamma. Ga hujja. Idan muka duba tuhuma ta huɗu da aka yi, wato da ta ɗaya da ta biyu da ta uku, dalilin da yasa ba a san a ji karatun, wato gaskiya ce za a ji kar a lokacin da Malam Abdul Jabbar ya ce ya yi karatun, ainihin date da year ɗin da ya yi karatun ya sha bamban da wanda aka rubuta a tuhuma da wanda shi Malam Abdul Jabbar ɗin ya faɗa a cikin karatunsa. To kaga ko iya wannan an samu confusion, an samu matsala. Su a tuhuma sun ce ranar kaza ga watan kaza shekara ta kaza, amma a karatun da aka sa za a ji kuma ba wannan ne ba. Kaga ba a samu consensus ba, a samu agreement ba. To wannan shine dalili na farko da ba a san a ji karatun cikakku na Malam Abdul. Saboda yadda Bakari Mika'il ya zauna ya yi jone jonen wancan karatuttukan, su ma tuhuma fa billahi lazi haka aka zauna aka yi jone jone. Wata tuhumar za ka ga date ɗin daban, kuma in ka bi karatun za ka ga date ɗin da aka ambata a karatun daban. Shi kuma ana tuhumar mutum da aikata laifi sai an tabbatar da laifin 100%. Ba a son shubuha, ba a son doubt ko ƙwaya ɗaya. Kaga nan an samu doubt. A tuhuma kun ce ranar kaza ga watan kaza shekara kaza, amma yanzu an sa karatun a gaban kotu an ji kuma saɓani. Kaga an samu doubt, kuma every doubt is in favor of the defendant or accused. To wannan shine dalili na farko da ba a son a sa karatu cikakke na 93 da 99 da 103. Wannan shine dalili na farko da ba sa so a sa wannan karatuttukan. Dalili na biyu kuma da ba sa so a sa shine a tuhume-tuhuman, yanzu misali mu ɗau tuhuma ta huɗu. A tuhuma ta huɗu za ka ga a cikin tuhumar sun ambaci hadisi mai namba inda suka ce
Kibla FM.
Kamar ka ce a cikin Musulun hadisi na 2326. A caji kuma sun ce 2324. Amma idan ka je karatu za ka ga shi Malam Abdul Jabbar abin da ya ce hadisi Muslim hadisi na 2326 ya ce. Su kuma a tuhuma ta huɗu sun ce 2324. To kaga an samu disparity.
To wannan shine dalili da biyu da ba a san a cikin karatu. Yanzu idan ka ɗauko Zofin Fara na 99 da na 108 ɗin, wanda a kansa aka gina tuhuma ta huɗu. A tuhumar cewa suka yi ta ce Musulun ya rawaito a hadisi na 2324 ya ce kaza, ya ce kaza. To yanzu idan aka ɗauko karatun aka sa, sai a ji kuma shi Malam Abdul Jabbar abin da ya ce Musulun hadisi na 2326. Ba a samu matsala ba? A tuhuma an ce 2324, amma in an sa karatun za a ji shi abin da Malam Abdul Jabbar ya ce 2320. Kaga an samu matsala ke. Abin da ya faɗa daban, shi hadisin da ya kawo daban, hadisin da aka sa a tuhuma daban. To wannan shine dalili na biyu da ba a san a sa karatu. Ake ta fakewa da section 84 sub 2 na Evidence Act. Ba a son kotu ta saurari karatun. Saboda in kotu ta saurari karatun, za ta ga a tuhumar ma tufka da warwara. Za a ga a tuhumar an ce kaza, amma a karatun shi ga abin da yake. Wannan shine dalili na biyu da ba a so a sa ainihin cikakken karatun Malam Abdul Jabbar a gaban kotu kowa. Za a ga tufka da warwara. Shi ga lambar hadisin da yake a tuhuma, kuma ga abin da aka. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, a ita tuhuma ta hudun, misali mu koma, za mu ga inda suka ce, misali, a tuhuma ta huɗu, misali gashi, bari in karanta tuhuma ta huɗu a kai Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, musulmi, namiji, baligi, mai hankali, mazaunin unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale, Kano, a ranar 25 ga watan 10, shekara ta 2019, da kuma ranar 20 ga watan 12, shekara ta 2019, a unguwar Sani Mai Nage, a filin Mushe, wanda yake a gundumar shari'a ta wannan kotun, a karatuttukanka ya Joful Fara ta 99 da na 108, ta yi amfani da kalamai na ɓatanci a kan ma'aikin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda ta yi masa jafa'i da ƙage, inda ta ƙaga masa laifin zina, wanda ta ce wata baiwar Allah ta zo ta ce tana sha'awar Annabi, shi kuma ya ce, ke ki nemi gu ki jira ni, zan zo in biya miki buƙatarki. Ya je ya same ta a inda ta ɓuya, ya biya mata buƙatarta. Ka kuma ƙara da cewa ya bi ta kwararo, ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, kuma ka jingina wa Imam Bukhari da Muslim da cewa su suka rawaito haka a hadisi na 5120 da 230324, bisa la'akari da cewar waɗannan miyagun kalaman babu su a cikin wannan guraren da ka ambata, to kai ka ƙirƙire su, don haka ake tuhumarka da laifin ɓatanci ga Annabi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka ta shari'ar musulunci ta shekara ta 2000 ta jihar Kano. To, wannan ita ce tuhuma ta huɗu, kuma a kan ta ya rufe kare kansa a zaman da ya gabata a kotu. Malam Fuad, Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sa bi na bashin rantsuwa.
Muna ji.
Dalilin da ya sa ba a so a saka karatuttuka Malam Abdul Jabbar cikakku. Ga shi dai an ambace su a tuhuma. Karatunsa na Jawful Fara na 99 da na 108 ka yi wayannan kalaman. To wallahi wannan kalaman, misali inda suka ce ka kuma ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi ma'amalar ɗa namiji da ɗa mace da ita. Illahi allazi la ilaha illa huwa, bai ambaci wannan a karatunsa na Jawful Fara na 99 da na 108. Babu wannan sentence. Duk kuma wanda yake son ya tabbatar ya je ya ɗau Jawful Fara na 108 da na 99, zai ji billahi allazi la ilaha illa huwa tun daga farkon karatun har ƙarshe babu inda za ka ji Malam Abdul Jabbar ya ce ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalan ɗa namiji da ɗa mace ita, babu. Babu wannan abin da aka sa a tuhuma a cikin karatun Malam Abdul Jabbar na Jawful Fara na 99, babu a na 108. Ƙirƙiro shi aka yi, ƙago shi aka yi aka sa. To yanzu idan aka yadda a saurari Jawful Fara na 99 da na 108, wallahi ba za a ji wannan kalmar ba. Shi kenan tuhuma ta rushe. Shi yasa ba a so ake ta ba a cika section 84 sub 2, wanda section 84 ɗin nan shari'a court ba a tilasta mata ta yi amfani da shi ba. Shari'a court law bai reference the Evidence Act ba. To wannan shine abin da ake gudu. Wallahi tallahi, Malam Mustapha, a karatun Malam Abdul Jabbar da suka ce yayi ta Jawful Fara na 99 da na 108, ya kuma ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da ɗa mace da ita. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wannan kalmar a cikin karatun Jawful Fara na 99 da na 108. Kuma su sun ce a ciki ya faɗa. Idan aka sa za a ji babu. Saboda haka zai zamana ƙage aka mai, ƙarya aka mai, sharra aka mai, ƙahara aka mai, ƙazafi aka mai. Sai je reshe ya juya da mujiya. Kuma yanzu ina umarta duk ke sauraro na ya je ya ɗauki Jawful Fara na 99 da na 108 ya ji daga farko har ƙarshe. Idan ya ji wannan kalmar da suka rubuta a tuhuma ta huɗu na cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da ɗa mace da ita. In dai ka ji wannan a Jawful Fara na 99 da na 108, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ka yi mun waya ka gaya mun.
Kibla FM.
Duk abin nan da muka faɗa a program da na faro, zan fito in nisanta kaina da shi. To wannan shine dalilin da ya sa ba a so a sa karatun Malam Abdu. Idan ba rami, wanda ya kawo rami, wai tsoron me ake? To wannan shine tsoron, Malam Mustapha. Shine tsoron da ake son a ɗau karatuttuka ne ƙwaya uku ake tuhumar Malam Abdul Jabbar. To dan ne ba za a ji karatuttukan ba? Na ɗaya, akwai tufka da warwara a tuhumomin. Akwai tsare-tsare, akwai abin da bai faɗa a karatun ba an sa a tuhuma. Akwai saɓani na hadisai da ya faɗa a tuhumar. Akwai saɓani na lokaci da date da iya da ya faɗa a karatun a tuhumar. Wannan shi ne dalilin da ya sa ba a san a sa karatun, ake ta jingine-jingine, ake ta laɓewa ƙarƙashin sashe na 84 ƙaramar sashe na. Saboda in dai aka sa a shari'a ta ƙare, tuhumomi sun rushe, gaskiya Malam Abdul Jabbar za ta fito, ƙarya aka mai, sharra aka mai. In ba tsoro ba a yadda a sa karatuttukan mana. Karatu na ƙwaya uku kacal, 99, 93, 108. Irin yadda Bakare Mika'ilu ya zauna ya ɗau ya yi jone-jone ya toje-toje, haka aka yi a tuhumar. To idan aka sa karatun gaskiyar za ta fito. Shubuha da doubt da confusion Za su fito a tuhume-tuhumen, sai sa ba a so a ji. Kuma ga shi yanzu mun faɗa, shari'a court, kotunan shari'ar musulunci ba tilasta musu su yi amfani da sashe na 84 ƙaramin sashe na biyu ba. Abin da ya zo a Kur'ani da hadisi da ijma'i da siyasi da ijtihadi, shi doka ta ce ko shari'a musulunci su amfani da su. Kin mun kawo me yasa aka laɓe a ƙarƙashin Evidence Act? Me yasa aka laɓe a ƙarƙashin section 84 sub 2? Dalilin shi ne wannan guda uku. Duk da aka sa karatuttukan Malam Abdul Jabbar a kotu, ko alƙali ya karɓa zai ji da kansa ma. Kada ma a sa a kotu, Ibrahim Sarki Yola ya karɓa ya ce shi zai je ya ji da kansa. To abin da zai samu, tufka da warwara, cin karo da juna a tuhumar da karatun. Shi a karatu ya ce ranar kaza ga watan kaza shekara ta kaza, amma a tuhuma sun rubuta daban. A karatu ya ce Musulun hadisi na kaza da kaza, a tuhuma sun rubuta daban. A tuhuma sun ce ya ce ya bi ta kwararo ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ɗa mace. A karatun Jokul Fara na 99 da ma 108. Idan Ibrahim Sarki Yola ya karɓi Jokul Faran nan na 99 da 108, wallahi tallahi ba zai ji wannan abin da aka rubuta a cikin tuhuma ta huɗu ba. Saboda haka daga nan tuhuma gaba ɗaya tsoro, gaskiya ta bayyana, ƙarya ta bayyana. To shi yasa ake ta dille, ake can ko da abubuwa a shiga nan a fita nan. To wannan shine Malam Mustapha. Saboda haka kan mu damu mutane da surutu. Al'umman musulmai, wannan shi ne abin da ya sa ba a so a ji karatuttukan Malam Abdul Jabbar a kotu. Hukuma guda huɗu a karatu guda uku. Ta ce kaza, ta ce kaza. To sai ya ce, to ga karatun a sa a ji. Me ya laifi? An ce a karatunka na kaza da kaza ta ce kaza. Sai ce to shi kenan, ga karatun a sa a ji in haka na faɗa. Sai aka ce a an mun kawai ka ce, ka yadda ka ce.
Subhanallah.
Kuma shari'a musulunci aka ce, ba high court aka je ba ko magistrate. Kuma shari'ar musulunci da Qur'ani da hadisi ne. Ga karatun sai a sa a ji. To al'ummar musulmai, ku je ku ɗau Jokul Fara na 99 da 108. Tun wanda ya ji inda Malam Abdul Jabbar ya ce ya bi ta kwararo ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ɗa mace, wallahi duk abin da na faɗa a program ina zan fito na ƙaryata kai. In dai ka ji wannan abin da aka rubuta a tuhuma ta huɗu, ka ji shi a Jokul Fara na 99 da 108. In dai ka ji ya bi ta kwararo ya biya mata buƙata ɗa namiji da ɗa mace, duk abin nan da na faɗa zan fito in ƙaryata kaina tun daga farkon fara program. To an rubuta abu a tuhuma kuma bai faɗa ba. To wannan gaskiyar ce fa ba a so duniya ta sani, sai sa ake ta ɓoye ɓoye ba a san abubuwar su wannan. Wannan a gurguje ke da Malam Mustapha dangane da wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar. Yanzu idan Allah ya kai bi ga watan gobe za a dawo, Malam Abdul Jabbar ya gama kare kansa. Idan yana da shaidu shi ma zai sake gabatar da su. Idan ba shi da shaidu, ɓangaren gwamnati, ɓangaren lauyoyin gwamnati za su ɗau abin da ake ce cross examination. In sa a shiri da na gaba nake cewa wa ne na cross examination. Bayan kuma an yi cross examination, yana da wata dama ta examination. Duk wani shubha da wani abu da za a kawo zai sake warware ba. To idan aka gama gaba ɗaya, za a abin da ake cewa final written address. Kowane ɓangare za su jawabin su na ƙarshe. Ibrahim Sarki Yola zai sa ranar da zai zo ya hukunci. Shi yasa muka ce duka duka shari'ar kashi 80 bayan da an yi ta, abin da ya rage bai fi kashi 20 ba. To kuma an zo inda gaskiyar za ta fito, ana ta noke-noke, ana ta ɓoye-ɓoye, ba a san a ji gaskiyar, ba a san gaskiyar ta. Wannan shi ne abin da ke faruwa, Mustapha. Duk wanda ya ɗau karatun Jokul Fara na 99 da na 108, Wanda aka tuhumi Malam Abdul Jabbar a tuhuma ta huɗu ta cewa ya ce Annabi ya bi wata mata kwararo, ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ɗa mace. Idan ka ji wannan a karatun Jokul Fara na 99 da na 108, inda ka ji wannan, to duk abin da muka faɗa a program ɗinmu za mu fito mu ƙaryata kanmu. Insha Allah za mu fito mu ƙaryata kanmu. Ita ma tuhuma tuhuma tuhuman yadda Bakari ya yi jone-jone, haka kuma aka yi jone-jone. Ina gaya ma. Kuma wannan shine dalilin da yasa aka ɗauko Evidence Act aka dogara da ita don kada a karɓi wannan audio clip ɗin na shi karatuttukan guda uku a sa a kotu ta ji ko shi Ibrahim Sarki Yola. Wannan shine kakka daɗa kada ka rage. To saboda wannan yadda muke, aka kama mu, aka kai mu kurkuku, suka yi kwana 49. Saboda haka Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ne ya umarce mu mu faɗi wannan gaskiya, mu faɗi wannan gaskiya. In za ka faɗi gaskiya, komai sai ka ja mata kaji. Amma ga shi dai yanzu mun faɗa. Duk abubuwan nan da ake tuhumar Malam Abdul Jabbar ta ce da warwara. Ƙaryace ƙaryace ne, tone tone ne a ciki, ƙage ƙage ne a ciki, malkwaɗe malkwaɗe ne a ciki. An sa abin da bai faɗa ba, an ki faɗar abin da ya faɗa. Wannan shi ne suka daɗa kada kare. Yanzu mun yi sake masafa.
Na'am, barrister.
Ai ka sa mana shi babban lauyan gwamnati, ai ka ji abin da ya faɗa.
Mun ji shi. Mun ji.
Sai yadda a sa karatun ne saboda sashe na 84 ƙaramin sashe na biyu na Evidence Act ya ce sai an cika wasu ƙa'idoji. Kuma wannan Evidence Act ta ce ita ba za a aiki da ita a shari'a court ba. Kuma dokar da ta kafa kotunan shari'a musulunci ba ta making reference da Evidence Act ba, balle section 84 sub 2 ɗin. To wannan shine dalili kawai. Idan aka karɓi karatuttukan Malam Abdul Jabbar aka sa su a kotu, kowa ya ji, reshe zai juye da mujiya. Duk tuhume-tuhumen nan da aka mai, za a ji abubuwa ba su ne ne faɗa a karatun ba. Period. Kakka daɗa. To wannan ina jira duk wanda ya saurari Jofin Tara na 99 da na 108, ya ji ya bi ta kwararo, ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ɗa mace. Dan Allah ya bugo ya gaya mun. Ni kuma a da kai Fuad za mu zo zan yi duniya bayani duk abin da muka faɗa a program, za mu gaya wa duniya cewa abin da muka faɗa ba gaskiya muka faɗa ba. In dai aka tabbatar mun da cewa akwai ya bi ta kwararo, ya biya masa buƙatar ɗa namiji da ɗa mace, akwai wannan kalmar da Malam Abdul Jabbar ya faɗa a Jofin Tara na 99 da na 108, in dai akwai wannan, to a zuwa faɗa.